'Yan uwa da suke ta marmari a buɗe iyakar Benin, to ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Allah ya karɓi addu'o'inku, sannan kuma Allah ya ba ku da haƙuri. Sannan kuma muna so mu yi albishir zuwa ga wasu mutane. Mun ji an ce suna leƙo Benin, to su kiyaye shigowa Benin yanzu. Don wallahi hannunmu zai miƙa har ciki ya damƙo su. Ba suna fakewa da bayan gari suna zagin mutane ba, to su bi a hankali. Lokaci ya yi. Bube, kwantar da hankalinka, za ka ci gaba da zirga-zirgar ka Benin da Nijar in Allah ya so. Hulɗa ta riga ta gyaru. An ce mataimakin shugaban ƙasa, Prime Minister Ali Lamine Zeine, ya rantsar da ɓangarori guda biyu, daga Kiristoci har Musulmai. Musulmai sun rantse da Alƙur'ani, Kiristoci sun rantse da Bible a kan maganar buɗe iyaka. Kowanne ya yi rantsuwa a kan za su yi aiki tsakaninsu da Allah, za su yi aiki bil haƙƙi da gaskiya. Wannan matakai ne da kuma ƙarfafawa zuwa ga waɗanda za a miƙa ma wannan amanar. Kuma abu ne mai kyau a nuna musu girman amanar da aka ba su. Tsawon shekara 3 wannan iyakar tana rufe. Zuciyar 'yan uwa da yawa ta yi nauyi. Harkoki da yawa sun tsaya na wasu al'umma. Amma kuma alhamdulillahi lokaci ya yi. Sai dai ku sani cikin wannan al'amarin yanzu kuma abincin wasu zai tsaya. Wato abu Bahaushe na cewa mutuwar wani ran wani. To haka ne, rashin wani samun wani. A lokacin da aiki iyakar take rufe, hada-hadar da ake yi a kan ruwan nan wanda suke tsallako da kaya suna zabga muguwar tsada ga al'ummar da suke shigo da kaya ta wannan ɓangaren. Amma yanzu iyaka ta buɗu, su kuma za su rasa na wani zai buɗu. Muna fatan Allah ya buɗe musu wata hanya su ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye gaba, Allah ya sa kuma buɗe wannan iyaka ya zamo alkhairi ga ƙasashen guda biyu da al'ummar ƙasashen. Sai dai muna ƙara jan kunne. Na ji an ce kana leƙowa, to idan ka leƙo Benin mu kuma za mu miƙa hannu mu damƙo ka. Insha Allah. A ci gaba da gaishe.
Jama'a, wata sabuwa, wata zabuwa daga fadar gwamnatin Nijar, Ali Lamine Zeine. Premier Minister ya ba wa kwamiti mutanen da aka wakilta da za su tai Benin su yi bincike, su duba, su gani, su yi shawara. In sun duba, su zo su kawo ma gwamnatin Nijar ta yi shawara akan binciken da suka yi don buɗe boda. Kwamitin an ba su Ƙur'ani su rantse, ɓangaren musulmai waɗanda suka yarda da Alƙur'ani, suka yi imani da Allah, musulmai an ba su Ƙur'ani, kowannen su ya rantse. Kiristoci an ba su Bibil su rantse, kowannen su ya rantse. Za su tai su yi wannan aikin tsakaninsu da Allah da gaskiya, su je su yi bincike na gaskiya. Kar wanda ya karɓi kuɗi ko ya ji tsoron wani abu ko aka haɗa kai da shi don ba da labari na ƙarya ko don ɓoye wani rahoto wanda ba gaskiya ba. Kowannensu ya je ya yi rahoto tsakanin shi da Allah, ya zo kuma ya ba da labari na abin da ya tabbatar da shi da abin da ya gani. Binciken da gwamnatin Benin ta ce a je a yi, ta amince ma Nijar, ta yarda Nijar ta haɗa tawaga ta 'yan Nijar wanda ta aminta da su, su tai cikin Benin, su je frontière ɗin Benin, su shiga Benin, su yi bincike, su nemi rahoto, su yi tambayoyi, su duba da idonsu su gano menene gaskiya al'amari na cewar tsakaninsu da 'yan ta'adda ko tsakaninsu da wata makalkashiya ko tsakaninsu da wasu mutane wanda suke son a ci amanar Nijar. Su bincika, sun amince, suka ce su ba wasu mutanen banza da wannan gwamnatin ta yarda da su a ci amanar Nijar. Don haka gwamnatin ta Benin ta ce ta amince don neman alfarma, don neman sasanci, don a buɗe wannan boda tsakanin Benin da Nijar. Wannan gwamnatin Abdulrahman Tchiani ba ta yi wata wata ba, ta amshi wannan uzuri, ta amshi wannan ƙuduri, ta ce za ta tura mutane su je su yi wannan bincike. To wannan kwamiti gashi an shirya shi, an kuma ba su Ƙur'ani su rantse, musulman da suka yi imani da Alƙur'ani. An ba kuma Kiristoci Bibil su rantse, wanda suka yi imani da Bibil. Kowannen su ya rantsuwa da cewar zai je wannan aikin tsakanin shi da Allah. Mu ko da ba a ba su rantsuwa ba ma, muna iya yaƙinin cewar a tara mutanen nan mu musu jawabi, a tura malamai su je su zamna su musu huɗuba, su musu jawabi, kawai su musu bayani, su sani sun ba su amana al'umma.
Su sani an ba su amanar jama'a, an ba su amanar ƙasa, su tai su yi tsakaninsu da Allah, su duba al'amarin da yake tsakaninsu da Allah, su duba al'amarin da ke tsakanin ƙasa da ƙasar nan. In sun ga wani abu na cutarwa wanda ba su yarda da shi ba, wanda tabbas suka gane cewa lalle akwai wata makalkashiya ko akwai wani abu da ba su yarda da shi ba, su zo su ga iya gaskiya abin da suka gani. In suka tabbatar da cewa ba wani abu da suka gani, lalle ba wani abu na cutarwa da cutarwa da 'yan Nijar ga Nijar, su zo su gaya ma gwamnatin Nijar ta buɗe boda, ta yi tawakkal Allah. Allahu musta'ana, in ji shugaban ƙasar Sudan. Su sani CNSP, wannan abin farin ciki ne, abin murna ne da duk ɗan Nijar wanda ya san Nijar yake yi ma 'yan kasuwan Nijar. Idan an buɗe boda tsakanin Nijar da Benin, abin farin ciki ne ga al'ummominmu ga baki ɗayansu. Nijar da Benin daɗaɗɗa alaƙa ce wadda ta juma ake yi ta cuɗanni in cuɗanye ka. Kowa ya san ba wani ɗan Nijar wanda ya farin ciki da yankewa wannan zumunci. To amma shi abu komai yana da mafari, yana da kuma makari. Dalili ke kawowa. Duk abin da ka ga mutum, gwamnati mai zaman kanta ta zo ta nuna cewar a yanke alaka da wata ƙasa makwabciya, to wannan ƙasar lalle abin da ke da kwai tsakaninsu da wannan ƙasar ba ƙaramin abu ba ne ba. Don haka wannan juyin mulki ya kafa tarihi a Nijar. Wannan shugabanci na Abdurrahman Tchiani, kai, Tchiani ya shiga tarihi, ba za a mance da shi ba a duniya, ba za a mance da Tchiani ba a Afirka. Kai, Tchiani ya zama gwarzo. Ubangiji Allah sa wannan bincike a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Allah sa a samu sakamako mai kyau. Akwai ayyuwa na sa rai da muke lalle za a buɗe wannan boda tsakanin Nijar da Benin. Insha Allah 'yan kasuwanmu ku shirya, kwanan nan ku shirya, masu kuɗi ku shirya, ma'aikata ku shirya. Murna talakawa tsakanin Nijar da Benin, zumunci zai dawo irin na da, za a kulla alaka, za a dawo da relation, zumunci da alaka da ake yi ta kasuwanci, ta abubuwa da ake yi, wanda zumunci ne Allah ne ya haɗa shi tsakanin mu da ku. Halshi da haƙori ma ana sabawa a shirya. Don haka wannan abu muna fata Afirka mu ta yamma, Allah ya sa shugabanninmu su gane, su haɗa kansu, su haɗa kai don ciyar da ƙasashensu gaba da ciyar da al'ummar su gaba, don kawo ƙarshen matsalolin da suke damuwa al'ummominsu da yankinsu. Ku dubu Turai, ku dubu Europe, ƙasa 42 sun haɗa kansu. Ku me zai hana ku haɗa kanku? Ku gane, idan Allah shugabanni ku shirya.
Munafiki ko cikin duhu ya shiga, sai Allah ya bayyana da shi. Duk inda ya tai ba zai taɓa girko a rayuwar shi ba, matuƙar inda shi na wannan munafici. La famille, vive le Mali. Kadiba gani, tsohon jami'in Faransa wanda an kai kima zama gidan kurkuku shekara 20, yannan kuma da tarar kuɗi wanda za a yi mai shari'a, bancin kuma an gama yin shari'a kuma ya biya waɗannan kuɗi, tare da zagon ƙasa wanda sun kusa su yi juyin mulki a Mali a lokacin nan. Kuma yanzu na da Allah bayyanar da shi. Suna tunƙaho manahacin da suke yi za su sha, ba san kun ba haka nan na ba. Wanda Allah ɗora ma matsayi bi shugaban ƙasa kuma ministan tsaro, ta yaya za su yi ja da shi? Ba za su taɓa ba. Ko da yaushe na riƙon Ubangiji Allah ba ƙasar zaman lahiya kuma ya cika alƙawalin da ya ɗauka. Shugabanninmu yadda suke roƙon Ubangiji, munafukansu yanzu ne suke zaƙulowa, kuma yanzu na an fara. Hakan muke so ko da yaushe a rayuwarmu, mu dinga ganin munafukan nan ana ta zaƙulo su, ko ɗan wace ƙasa ce. Na rance da Allah. Ku ci gaba da sharar la famille, vive la Ziyara mai girma General Abdulrahman Tchiani, ziyara da yi a Turki. Masha Allah, ziyara ta yi. Mun san da in dai da yarda Ubangiji za a shigo da su cikin Niger, kuma muna son haka nan. A shigo da su saboda me? Saboda ire-iren maƙiya da ke ganin kamar ba za a iya ba, kuma alhalin ana iya, kuma za a shigo da su. Maƙiya su gani kuma a bugi maƙiyan da su. Maga ko ta yana maƙiyan za su yi. Maƙiya na mutuwa, maga kowane mamaki maƙiyan za su yi. Suna dibin wannan tausayi tausayin nan da ake nuna musu, sai a ga kuma alamu ana nuna musu tausayi. Ba haka nan na ba, lokaci ake jira, ku bari ku gani. Na rance da Allah. Mun da son a shigo da su cikin Nijar daram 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 daram, yadda ka san kai ɗan ta'adda ko ziza jirgi ya jiya daga sama, sai ɗan gaban shi ya lalafaɗo. Kuma hakan muke so. Lokaci zai zo, ku bari ku gani.
Na rantse da Allah. Allah ƙara musu shugabannin mu ƙarfin gwiwa, kuma Allah ba ƙasar mu zaman lafiya. Vive le Niger, vive le général Abdourahamane Tiani, la famille, ku ci gaba da sharing, la famille, abin da muke so ce nan insha Allah.